Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Athar Podcast, shirin da kamar yadda aka saba yake tattaunawa game da al'amuran da suka shafi koyarwar Alƙur'ani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma alaƙar da ke tsakanin littafin Alƙur'ani da kuma koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da kau da shubuhohi da ake yadawa wajen raba koyarwar Alƙur'ani da sunna. Kamar yadda shirinmu ya gabata, mun kasance tare da ɗaya daga cikin manyan malamai masu da'awa da baiwa addinin Musulunci kariya a tarayyar Najeriya, wato Sheikh Harun Muhammad Thani, wanda malam shine babban limami na masallacin Juma'ar da ke jihar Katsina mai suna Jabir ibn Abdullah da yake babbar kotun jihar Katsina, wato High Court. Akarmakallah, muna maka barka da kasancewa tare da mu karo na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, idan ba a manta ba, muna tattaunawa tare da malam game da maudu'i mai taken masu da'awar Alkur'ani zalla a Najeriya, tarihinsu da kuma yaduwarsu game da hatsarinsu a cikin al'umma. Malam ya koro mana bayani ta hanyar yin matashiya game da su wane ne Alkur'aniyun, waɗanda ke da'awar Alkur'ani zalla, sunayensu da kuma rabe-rabensu da yadda ma suka samo asali a tarayyar Najeriya. Muna kan wannan gaba ta bayani game da yadda suka samu asali a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da wasu yankuna namu na nahiyar Afirka, musamman Afirka ta Yamma, lokaci mana halinsa. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗaura tare da malam daga gabar da muka tsaya. Malam ya koro mana bayani akan Malam Ibrahim, wanda shine asalin wanda a iya cewa ya yanke wa wannan aƙida cibiya a Najeriya kuma a jihar Kano, wato wanda ya zauna a garin Tsakuwa da ke cikin jihar Kano. Akarmakallahu, ina za mu ɗora a yau?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Ya yan uwa, kamar yadda bayani ya gabata, wannan aƙida kamar wani shiri ne, wani tsari ne na waɗanda suke makiya musulunci ta za a yi su cire ruhin addini a cikin zukatan musulmai. Kuma wannan ba zai zama bakon abu ba, tun da dama Allah ta'ala ya shaida mana wannan. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Kuma Allah ta'ala ya jaddada mana cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Shi yasa za mu ji wai Bahaushe na cewa wai alamun hauka zidda miyau, wai alamun hauka ne. Waɗannan alamun mutum zai iya sukar hadisan manzon sallam, wata rana zai iya watsi da addinin ma gabaki ɗayansa. Shi yasa za mu ga waɗanda suka fara na asali, su ƙarshe za mu ji inda ta kai su. Kamar na faɗa, waɗannan littafan da aka rubuta, dukkanin su littafai an rubuta su kusan shekara 100 da ya wuce ko samar shekara 100 da ya wuce.
Fiye da ƙarni guda.
Fiye da ƙarni guda. Kuma waɗanda suka rubuta shi, waɗanda su ne
Suka dasa.
Suka dasa masifar. Shi yasa kamar yadda na faɗa, Malam Ibrahim bai samu fahimtar juna ba da shi da mahaifinsa, kuma dama ba za a yi tsammanin wannan ba.
Tunda baban shi malami Da ya fahimci addini.
Tunda baban shi malami ne. Da ya fahimci addini.
Hasali ma limami ne a
Asali ma limami ne shi a garinsu.
Haka ne.
Wannan ya tilasta Malam Ibrahim ya dawo Tsakuwa da ke yankin masarautar Kano. Ya ci gaba da rayuwa a Tsakuwa. Tun a nan ma ya aure. A nan ya aure, a garin Tsakuwa ya aure.
Ikon Allah.
Bayan ya yi aure ya ci gaba da zamuwa a Tsakuwa. Su abin da tarihin ya rinka badawa, ya zauna a Tsakuwa tun daga wannan shekaru har zuwa 1846. Sannan ya dawo cikin garin Kano. To amma mu kalli yaya aka yi dawo cikin garin Kano. Ko ake cewa ake ya zauna a can Tsakuwa, ya ci gaba da karantar da al'umma, yana kuma waɗanda suke keɓantattun ɗalibai nasa bayanin ita wannan aƙidar cewa wasu Turawa za su zo nan gaba. Shi sa ce mutum ya waɗannan abubuwan alamu, wasu mutane za su zo, yake cewa daga yamma.
Su zo su karantar da Isawa haƙiƙanin addinin Annabi Isa.
Ikon Allah. Ma'ana shi tare da kasancewar shi musulmi, mahaddacin Alƙur'ani, har ma yana da tsangaya.
Musulmi, mahaddacin Alƙur'ani mai tsangaya ma tsangaya ma gare shi.
To amma kuma yana tunatar da ɗalibansa cewa
Yana gaya ma ɗalibansa cewa wasu mutane dan suna da kamar da faɗi ba su karanta kowane littafi. Sallah irin wanda suke yi, kamar yadda muka sani yanzu su kansu ƙalaƙatar ko 'yan ƙur'aniyun ɗin yanda suke suka sha bamban a wurin nau'in ibada, haka su ma lokacin yadda suke sallar daban, azumin su daban, komai nasu daban.
Na'am. Ya.
Kawai suna yi ne dai kamar na faɗa saboda kada a ce sun watsi da addinin, sun yi ridda. A lokacin daular Usmaniya ce tana cikin gadiyarta.
Haka ne.
Tana cikin gadiyarta lokacin za a yanke musu hukuncin ridda ne.
Haka ne.
Daga su kuma waɗanda suka kafa su suna ganin idan suka yi wannan wautar ai shikenan kuma ai gaggawa ai.
Sun yi gaggawa. Tunda saƙon ana son ya nisa.
Tunda saƙon ana so ya kai inda ake so ya kai, ya nisa.
Na'am.
Don haka abin da tarihi ya tabbatar shine ya ci gaba da zama a Kano ne a nan Tsakuwa, amma ya yi ta ƙoƙarin shigowa Kano. Aka san shi da cewa irin malami ne irin masu alaƙar ɗan wanda mutanenmu suke cewa malaman da za a je a nemo taimako a wurinsu. Wannan dai harkar tsubbu.
Eh, tsubbace tsubbace kenan.
Tsubbace tsubbace.
Na'am.
A lokacin aka ce sanadiyar wannan ce ta sa bayan rasuwar sarkin Kano Ibrahim Dabo.
Na'am.
Tunda ai Ibrahim Dabo ya rasu a 1846, wannan shekarar da ya dawo Kano. A shekarar shi kuma Ibrahim Dabo ya rasu.
Na'am.
Da aka wanda suka bibiyi labarin sosai, kissa sosai, suka ce abin da ya maido shi Kano, sarkin da ya biyo bayan Ibrahim Dabo, sarkin Kano Usman, shi ɗin ya yi alaƙa da shi Malam Ibrahim ta hanyar 'yan tsubbace-tsubbacen ya samu sarauta.
Na'am. Eh. Ikon Allah.
Da haka bayan ya samu sarautar a 1846, dama an ce 1846 ya dawo Kano da zama. To a wannan shekarar kuma sarkin Kano Usman ya samu sarauta.
Na'am.
Da haka tunda wanda ya kama yana ganin cewa tunda suna ganin kamar shi ya kama mashi ya samu sarautar, kaga ai zai dawo a ci ganimar mulki tare da shi.
Eh, dole ya samu gindin zama kenan.
Dole ya samu gindin zama a fada. Da haka ya dawo cikin garin Kano ya zauna, ya ci gaba da yaɗa aƙidarsa.
Mm.
Malaman Kano kuma ba za su yi shiru ba.
Haka ne.
Da haka suka yi ca a kan shi.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokaci suka yi ca a kan shi.
Ikon Allah. Mm.
Duk wani abin da za su iya yi su ga cewa sun taka ma da'awar Malam Ibrahim birki sun yi, amma kuma sarki ya kau da kai akai.
Masha. La ilaha.
Dan shi a littafin ma akwai wani shiga, akwai lokacin da aka neme shi a fada kan wata kadiya, ya zo da ya zo yayi wata shiga da suke ce ma shiga tara, da wasu abubuwa da yake tawar shi, fararen kaya, kundi, Qur'ani, kwari da baka da sauransu da takalmi, haka ya shigo fadar.
Eh. Mm.
Malaman suka yi ca aka yi, sarki ya ce ba komai. Ƙarshe da sarki ya ce abin da ya faɗi gaskiya ne.
Ikon Allah. Ya samu goyon baya.
Aka ya samu goyon baya saboda wannan tunanin da ake ganin kamar ya kama mai wurin samun sarauta.
Mm.
Don haka ya ci gaba da yaɗa aƙidar shi a cikin al'umma, amma malamai fa ba su shiru ba.
Ikon Allah. Eh. Mm.
Tun a lokacin sun yi ta rubuce-rubucen takardu zuwa ga sarkin musulmi domin ya shigo cikin magana. Domin li awwali marra a tarihin al'umma musulmi suka fara jin wannan.
Na'am. Mm. Wannan shine mataki na farko.
Shine mataki na farko da wani musulmi a wannan yankin ya fara jin wani mutum yana da'awar cewa dukkan wani littafi da za a karanta in ba Ƙur'ani ba, karanta shi kafirci.
Yes. Mm. La hawla wala quwwata illa.
Da haka dole hankalin malamai ya tashi, kamar na faɗa a muƙaddimar mu ta farko cewa dole kowane malami ya ji wannan dole hankalin shi ya tashi.
Mm. Mm. Ƙwarai da
Amma da an natsu kuma abin yanzu kaga ya koma tarihin shi muke faɗa, tarihin shi kawai ake faɗi.
Mm. Ƙwarai da gaske tarihinsa ake. Hasali ma da ba don irin wannan tattaunawar ba, wasu da yawa ba su san da shi ba.
In banda masu sun rubuta da wasu ma da yawa ba ma za su ji wannan labarin ba ma za in banda tattauna ma da aka yi, wasu da yawa ba za su taɓa sanin an yi wannan abin a masarautar Kano ba.
Mm. Na'am.
Saboda ai fa amma zabadu ne fa ya zahabu jufa'a, ba abin da za a yi, ba abin da za su yi, kawai za su dan tada hankali ne kuma za su wuce kamar ba a yi su ba.
Fa Mm. Ƙwarai da gaske.
To don haka aka zo aka yi ta daga tsawon lokacin mulkin Sarki Usman fa ba a samu dama a kan shi ba. Yana ta yaɗa aƙidin shi, sai dai dole idan malamai suka yi wani yunkuri shi kuma sarki zai ɗan ga dole akwai wata maslaha ya ɗan motsa, amma dai bai kore shi ba.
Mm. Ya ɗan motsa. Eh. An ce wai motsi ya fi laɓewa.
Eh, motsi ya fi laɓewa. Saboda kaga ai malamai suna da yawa, kuma malamai shi kuma shi ɗaya kuma suna tasiri a cikin al'umma, ko musamman lokacin tun da daula ce wadda malanta ta kafa.
Ikon Allah. Eh. Kuma suna da tasiri a cikin al'umma. Mm. Gaskiya ne.
Daula ce wadda malanta ta kafa.
Mm. Akwai alfarma ta addini.
Akwai alfarma ta addini a cikinta.
Mm.
Haka ya ci gaba da wannan rayuwar har zuwa 1855, shekarar da shi Sarki Usman ya rasu.
Mm. Shekara ta alif da ɗari takwas da hamsin da biyar.
1855 Sarki Usman ya rasu.
Mm.
To wanda ya biyo bayan shi kanansa Sarki Abdullahi.
Mm.
To shi kuma Akwai lokacin da aka dan abin ya dan tsanani, aka dan samu matsala tsakanin, kamar yadda faɗi, malamai suna tayo, suna ta matsawa, suna ta matsawa, ta kai dole sarki wani lokaci ya dan motsa.
Na'am.
He ta kai shi Malam Ibrahim ya ma fi dan ƙarfi daga baya wurin shi kanan sarki din, yana riƙe da wata sarauta a lokacin, na manta ta. Cikin manyan, A'a, lokacin Sarki Usman din na bisa sarauta.
Na'am, bayan Sarki Usmanu.
Shi kanan nasa Abdullahi yana da wata babbar sarauta.
Na'am, na'am. To, to, to.
Na manta sunan sarauta, cikin manyan manyan sarautun Kano ne.
Na'am.
Yana riƙe da ɗaya daga ciki, da aka sai zama shi Malam Ibrahim din ya mai da hankali ma sun ma fi alaka da shi Eh, kanin.
Ƙanin. To.
Kasancewar shi ma kanin ya jawo shi a jiki, na ganin cewa ai wannan malamin fa yana da sa hannu wurin kamawar yayan shi ya zama sarki.
Eh. Eh. Eh, kaga ya ƙara samun gindin zama a fada.
Ya ƙara samun gindin zama a fada. Kuma sai aka samu wani kuskure bayan rasuwar shi Sarki Usman, wanda ya biyo bayan shi shine shi Abdullahi ne ya zama sarkin Kano.
Mm. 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 Ikon Allah.
Shi wannan kanin nasa.
Ya ilahi. Kaga eh, kana maf'ula gaskiya ne.
Ka kawai ya qadi Allahu amran kana mafa'ula. Eh, dama kuma wani abin da ya kamata ma mu ƙara fahimta sosai.
Mm.
Ita wannan aƙidar a ce ba ta samu ba shine mu muke cikin tashin hankali da matsala.
Mhm.
A ce ba a taɓa samu masu inkarin sunna ba, to shine muke cikin matsala da tashin hankali.
Mm. Mm.
Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewa za a samu wanda zai yushiku rajulun shab'anu ala arikatihi yaqulu alaikum bi hadha alquran fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu.
To. Sallam. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kenan idan har manzon sallam yayi wannan magana, mu mun yadda yayi. A ce an wayi gari a duniya ba a samu na ba shine matsalar mu.
Mm. Mm. Kaga kenan samuwarsa yana tabbatar da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yana da cikin dalailin nubuwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilaf.
Sai ikhtilafan kasira, to irin wannan abu ne. Haka dole sai an same su.
Mm. Na'am.
Tunda ya faɗi za a samu, za a samu.
Mm.
Ai kaga cewa ma muttaki'un ala arikati, yana kishin gida saman kujera shi. Yanzu da ke tona hane yanzu ga mutum ne kishin gida saman kujera, ba ma kowa gaban shi, kawai ya ta surutu, ya ta magana.
Mm. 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 Na'am, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni akan cewa ita kanta da'awar ba za ta samu karɓuwa ba, sai dai a yi ta su yasu.
Sai dai a yi ta yasu yasu, mutum ya zauna saman kujera ya ta abin shi shi kadai, ya dora in yan saman social media ne ya dora ya ta magana, wanda kuma mutane su faha'un nasu su kuma ba a hana su bi ba, tun da dama kowane kowane abu da ya taso na wata ɓanna akwai waɗanda su dama jiran ta suke su bi ta.
Mm. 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 Haka ne. Mm. Mm.
Don haka Sarki Abdullahi da ya hau sai zamanto cewa ya ɗaure Malam Ibrahim gindi sosai da sosai wurin yaɗa aƙidarsa.
Na'am.
Wannan fa malamai sun fahimci cewa yanzu tasirin shi ma na neman ya wuce tasirin shi a zamanin Sarki Usman.
Eh, wataƙila Sarki Usman yana ɗanyi yana shayi.
Yana ɗanyi yana shayi. Shi kuma wannan yana ganin cewa ma kamar shi ya kama mai wurin samun sarautar ma gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Tunda a daidai lokacin abubuwa suka rikice, malamai suka ta rubuta takarda zuwa ga sarkin musulmi na wancan lokaci.
Mm.
Wannan rubuce-rubucen aka yi ta yi zuwa ga sarkin musulmi, sarkin musulmi ya yi ta nazarin yadda za a yi maganin wannan abin.
Na'am.
Saboda shi ma abin yana damun shi, to kuma ƙarfin masarautar Kano a lokacin dole sai an biyo abin da wata siyasa.
Mm. To.
Saboda shi sarkin idan ba a biyo ta siyasa ba zai iya yin bore, kuma bore zai iya haifar da wata matsala a cikin daular.
Gaskiya ne, wataƙila ma zai iya haifar da ɓarna a cikin gari.
Ɓanna a cikin al'umma cikin gari, wadda kuma shi ita can asima ta daular Usmaniya din ba za ta so haka ba.
Na'am. Eh. Sai aka yi amfani da ƙa'idar jalbul masalih kenan.
Yawwa, yawwa, sai aka yi amfani da wannan ka'idar. Da aka sai zama cewa ai dafa'il
Eh, eh, muqaddamun ala daf'il mafasid.
ala dafa'il mafasid. Da aka sai aka kalli wannan mas'alar kallo ta natsuwa, sai sarki ya shirya wani aure tsakanin diyar shi da sarkin Kano Abdullahi.
Mm. Mm. Eh. Masha Allah.
To wannan auren
Eh.
su da kansu rubuta an yi shi a 1867.
Alif, shekara ta 1867.
Ce 1867 aka yi shi.
Mm.
Wannan auren da aka yi, bayan an ɗaura aure, sai sarkin musulmi ya tabbatar da sarkin Kano cewa ba za a bar ɗiyan nan ta zo ba sai in an kashe Malam Ibrahim.
Mm. Na'am.
Sai an kashe Malam Ibrahim. A daidai wannan lokaci kuma an samu wani bore na tawaye a masarautar Kano.
Mm. To.
Wanda ya jagoranci boran kuma ya zauna a garin Tsakuwa, wancan garin da Malam Ibrahim ya zauna.
To.
Da haka sai wasu daga cikin fada suka tabbatar da sarki cewa fa akwai zargin Malam Ibrahim yana da masaniya akan wannan boran kuma bai taɓa gaya maka ba.
Mm. Mm.
To ta wannan aka kama shi, aka kawo shi fada, aka nemi ya tuba akan abin da yake ya ƙi bari, aka kai shi Jakara, aka tsire shi a 19 A 1867, 1867.
Mm. Da bakwai.
Da bakwai.
A daidai shekarar da aka yi ɗaurin auren kenan.
A daidai shekarar aka ɗaura auren, ai ma ɗaura auren ne bata shigo cikin garin Kano ba sai da aka kashe shi. Ita amarya ma bata zo garin Kano ba sai da aka kashe Malam Ibrahim.
Allahu akbar. Wato Allah mai iko kenan.
Allah ta'ala mai iko ne akan tsara abubuwa. To da haka bayan an kashe Malam Ibrahim, sai zama an kama wasu daga cikin ɗalibansa, su ma an yanke musu hukunci, waɗanda suka zaƙe cikin abin sosai da sosai, wasu kuma an ɗaɗɗaure su. Amma akwai babban halifan shi, ana ce masa Malam Yahaya, shi ya samu ya ruga.
Ya gudu kenan.
Ya gudu tare da iyalan Malam Ibrahim da yawa daga cikin kuma ɗaliban, da iyalan shi Malam Ibrahim ɗin, da kuma da yawa daga cikin ɗaliban. Shi wanda Malam Yahaya ya ɗauke su sun tafi da shi, kuma dama shine kusan ake ganin shine babban ɗalibin nasa.
Na'am, kaga kenan an sare maciji.
An sare maciji ne amma ba a an kashe maciji amma ba a sare kan ba.
An kashe maciji ba a sare kai ba.
Bayan sun bar nan, sun yaɗu a cikin ƙauyuka na masarautu daban-daban, musamman masarautun Kano ɗin da Zaria da Bauchi. A nan suka yaɗu. A Ningi, Kankangi, Kawuri, Gimi ko Gimi ko Gimiri haka, Gimi, Gimi ko Gimi haka, da Falgore da Turawa da wasu garuruwa dai haka, abinda tarihi ya gwada cewa sun fafasu.
Rayu a can.
Amma shi waɗannan da suka tashi, sai a tsarin nasu na yanzu sai suka tafi akan cewa ba za a tafi gari ɗaya ba, suka yaɗu a waɗannan garuruwan, musamman a waɗannan masarautun guda uku, masarautar Bauchi, Zaria, Kano. Shi Malam Ibrahim, shi Malam Yahaya da shi da iyalan Malam Ibrahim sun tafi Ningi ne ta masarautar Bauchi, a can suka zauna. A can suka zauna kuma suka yi bikimo cikin al'umma.
Yankin gabas.
A yankin gabas. A can ya je ƙara kafa makarantar allo, ya ci gaba da harkar tsangaye shi.
Ya ɓadda kama tun bayanan sirri kamar yanzu.
A dama ai abin da kamar ake, ai dama ai shi sa na ce maka cikin sunayen da ake faɗi musu, wanda Sheikh Kabir Gombe yake cewa yan bazata, to wannan yan bazatan akwai ta sosai sosai.
Ita ma ta samo asali ne.
A Ta samu asali ne ita ma yan bazata.
Oh, masha Allah.
Suka je cikin mutane suka shige. Suka shige cikin mutane, sun zauna a Ningi tun lokacin. Kaga ai ba magana bace ta hotuna da za a yata a ce wannan an dora shi a Facebook shine wanda aka koro ɗin nan daga Kano, ba wannan labarin.
Bayanai na sirri da waye ba irin na yanzu da abu Ya faru za a iya cewa ga inda
ba irin na yanzu bane ba. Mutum ne an ga kawai ya zo tare, tun da lokacin ka san akwai ɗabi'ar zaka iske mutum a garuruwan mu, duk malamin da ya zo da maganar Alkur'ani, ya zo da maganar karanta da al'umma, amsa shi ake ma masu gari su ba shi alfarmar da sauran mutane ma ba a yi musu ita.
Ƙwarai da gaske. Masa hidima.
To ya zo tare da ɗalibansa a matsayin irin masu yawon karatu din ne da almajiransa, kuma ya zo ya kafa tsangaya a nan. Kaga shugaban gari ko sarkin gari ko mai gari ko hakimi zai ba shi ƙasa ma wanda zai rinka yin noma, kuma sannan ya zauna da ɗaliban shi, ya gina wuri, kuma a rinka kawo mai ɗalibai ma daga su wurare ya karantar da su addini.
An mai karamci irin na Malam Bahaushe ko mutanen arewa a wancan lokaci.
An mai karamci irin na Malam Bahaushe mutanen arewa a wancan lokaci. Ya zauna, an ce sun zauna a nan tsawon shekaru sun ta sama shekara 20, ana cewa shekara 18 ko wani abu kamancin haka a nan garin Ningi. Su kuma sauran suna can garuruwan su, suna tafiya da al'amuransu, suna abubuwan su a sima ƙunshi a ɓaɓɓoyan. Amma kuma kabin da faɗi, manazarta suna cewa duk yanda aka yi suna da wata irin wani abin da ke haɗa su na wasu risalat tsakankaninsu da waɗancan turawa.
Ma'ana har yanzu dai alaƙa bata yanke tsakaninsu da Turawan yamma ba.
Har yanzu ana ganin Duk da a rubuce-rubucen ba sa gwada haka. Tunda ai Turawan suka rubuce-rubucen ba za su yi da su gwada haka ba.
Kuma duk wannan bayanan akwai su a cikin littattafan
Duk magana cewa ya bar Kano daga Tsakuwa ya dawo Kano a 1946, a 1846 ya dawo, ya zo aka abin da ya faru a 1855 da abin da ya faru a 1867, duk suna nan a cikin littafa. Sannan kuma bayan nan, bayan sun yaɗu a nan kusan shekara 18 ko 20 haka wannan rukunin, sai suka samu saɓani tsakankanin su iyalan Malam Ibrahim da shi halifan babansu Malam Yahaya.
Kenan.
Sai aka samu saɓani. Sai aka samu saɓani tsakankanin su, kuma saɓanin ya yi ƙarfi sosai.
Ikon Allah.
Wanda ya kai dole suka rabu. Suka tashi suka bar nan Ningin. Shi ya nuho Kankangi ta yankin Zaria. Su kuma suka tafi wani wuri da ake cewa Matsare. Su can suka zauna. Sauran kuma Isawa suna can yankunan su, suna ta sanar da junansu abubuwan da aka ci gaban da aka samu da abubuwan da ake tafiyar da su. Wannan tafiya ta tafiya, shi Malam Yahaya ya rasu. Bayan rasuwar shi, shi kuma ya yi wasiya zuwa ga wani mutum da ake cewa Malam Audu.
Ko da shi Malam Yahaya ba Kankan gida ba, shi ya koma ne Ɗan Lawan Ikara, a can ya koma.
A can Kaduna kenan.
Eh, a can ya koma, can ya zauna a Ɗan Lawan Ikara. A nan ya zauna shi Malam Yahaya bayan ya baro Ningi.
Ya baro Ningi ta
Su suka koma Matsare, shi ko koma Ɗan Lawan Ikara. Malam Audu.
Duka waɗannan bayanai, akramakallah, da sunayensu duk a cikin littattafan Tura.
duk a cikin Littattafan Tutura.
Ikon Allah.
Malam Audu shine wanda ya ci gaba da jagorantar Isawa bayan mutuwar shi Malam Yahaya. Shi wannan Malam Audu, abinda aka gwada a cewa wata rana ya je kasuwar Ancau. Ya je kasuwar Ancau, wannan kuma ana magana wajen 1913 ko 1912. Ya je kasuwar Ancau, kaga Ancau fa. Sai iske Kiristoci, tunda Ancau kaga ai yanki ne wanda a lokacin shi yankin Maguzawa ne. Ba Maguzawa waɗanda suke ba Musulmi ba, arna ake ce musu a wancan lokaci. Na'am, wata rana an ce shi Malam Audun nan ya tafi kasuwar Ancau. Kaga dai Ancau inda take yanki ne wanda arna suke zaune a cikin shi a lokacin, ba wanda su wannan mutane ke wannan yankin, ko da suna ƙarƙashin masarautar Zaria, to amma dai suna kallon su a matsayin wasu ne masu cin gashin gashin kan su, ba musulmai ba ne, da ba su taɓa yin musulunci ba.
Wato ita kanta kasuwar Ancau ɗin tana nan a yankin garin Zaria kenan.
Kudancin Kaduna ne wannan yankin na su Zangon Kataf suka Kafancan, wannan rukunin.
Na'am na'am
Nan Ancau take. To bayan shigowar shi Dr. Walter Miller, wanda shi ya rubuta littafin Reflection of a Pioneer in, shi ya rubuta shi. To shi tun da na ce dama shi ne farkon, shi ne wanda ya fara, wanda ya jagoranci zuwan harkar missionaries a arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Eh, ma'ana waɗanda da suka zo suka yada
Suka yada addinin Kiristanci. To da ya samar da waɗannan waɗanda suke yan wajen Ancau, da aka samu wasu waɗanda suka zama Kiristoci a wannan 'yan asalin nan ne suka zama Kiristoci. Yana da cikin tsarin da ya ɗaukar masu shi a tun a wancan lokacin, Bahaushe a kasuwanni ake wa'azuzzuka. A kasuwanni malamai suna zuwa wa'az, irin wa'azin nan da ake na turmi da ake a ƙauyuka.
Irin kamar kamar da ake faɗa.
A kasuwanni ɗin nan da ake. Tun a wancan lokaci musulmai na, to sai ya ɗauka masu wannan tsarin, tunda kuna zuwa kasuwa, su ma Kiristoci ya zama suna zuwa kasuwanninsu na yankin su su yi wa'azi irin wannan wa'azin turmi da ake yi da sunan kira zuwa ga Kiristanci. Tunda a lokacin ai mutanen ƙabilun wurin ba kowa ya zama Kirista ba. To waɗanda suka zama Kiristocin ya zama suna yawo waɗannan kasuwannin su je su yi wa'azin Kiristanci ga waɗanda za su zama Kiristoci. To shi wannan Malam Audun ya je yankin Ancau ɗin wata rana a kasuwar Ancau, kawai sai ya ji kwatsam waɗannan mutanen yankin suna wa'azi akan addinin Kiristanci.
To fa.
A yana dawowa sai ya ce ma al'umma su, to ai
An samu abokan tafiya kenan.
Zalika ma kunna Nabghi.
nabghi.
Ai abin da muke nema ya samu.
Eh, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Dama bayan nan ya tambayi shi waɗanda ya gana wa'azin, shi malamin da ke wa'azin, ya ga mai cewa ga jagoran mu, sunan shi Dr. Walter Miller, yana can Zaria a tudun Durumin Mai Garki a Zaria nan yake zaune. Ya gaya mai inda yake. Yana tambayar zai mashi, tabbatar da cewa tabbas shine waɗanda malamansa suka mai ishara zuwa cewa za su zo, kuma in suka zo za su koya ma Isawa addinin Annabi Isa na zahiri.
suka Ikon Allah.
Da haka wannan su ne su ɗan ƙalƙatan farko. Shi wannan kaga Malam Audun fa a Kankangi yake da tsangaya fa, babbar tsangaya a Kankangi. Malam, kaga akwai tashi hankali a ce wai mutumin da ya buɗe makarantar allo yake karantar da mutane Qur'ani, kuma shine ke jiran zuwan
Isa. Wanda zai koyar da
mission su koya mashi addinin Kiristanci. Kaga ai ba zata ta yawa, malam.
Kwarai da gaske.
Ba zata ta yawa. Don haka bayan ya dawo gida sai ya tura wasu ɗalibansa guda biyu, Malam Isa, Malam Usman da Malam Ibrahim, suka tafi Durumin Mai Garke, suka samu Dr. Walter Miller, suka bijiro mashi da kansu cewa su ne kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wanda suke bibiyar kissa sosai suka ce duk yanda aka yi, shi ma Dr. Walter Miller, tunda shi aka turo, yana da masaniya akan sai dai bai san inda zai gano su ba.
Na'am, tunda a wancan lokacin kaga babu na'urorin sadarwa da sauransu.
ba wannan communication na sadarwa Amma dai ya san ga rukunin da suke, kuma in aka zo za a haɗe. Tunda su ma ana masu ishara akan za a zo din, da haka za su haɗe da su. Tunda ai kaga A lokacin duk wanda ke arewacin Najeriya ai ya san 'yan mulkin mallaka sun zo, sun da har sun karya daular musulunci, sun kafa daula ta mulkin mallaka. A lokacin da an san sun zo, har ma a lokacin an yi amalgamation ai, tunda ai a magana ce ta 1913. Kaga lokacin an san da su. To amma su Isawan na lokaci har yanzu ba su haɗu da wanda suke 'yan mission ba, waɗanda suke so su yi magana da su, waɗanda su ne za su haɗa da su su yi aiki tare.
Wanda za su ƙara bayyana musu
Yau amma waɗanda suke haɗuwa da su 'yan mulkin mallaka, su kuma harkar mulki ce kawai da idara ke a gaban su, ba maganar su wani abu. Su kuma waɗannan waɗanda suka zo aikin wannan mission ɗin, su kuma suna nan da Su kuma yaƙar tunani suka zo yi.
yaƙar tunani.
Da haka ya turo Malam Usman da Malam Ibrahim, suka zo suka iske Dr. Walter Miller, suka gana da shi. Suka zauna, an ce a Durumin Mai Garki tsawon sati ko wani abu makamancin haka, suna karanta addinin, suka zama Kiristoci. Yi masu bayani akan tsawon sati guda ko wani abu makamancin haka. Suka koma gida, suka shaida wa Malam Audu abin da ke faruwa. Shi kuma ya ce to shi kenan, yanzu lokaci yayi da ya kamata Isawa sun sami cikakkiyar kariya, wanda Isawa yanzu za su baro wancan bazatan da suka ɗauki tsawon lokaci suna yi, su dawo asalin inda dama nan ne manufar da ake so, shine su zama Kiristoci.
Na'am, wato yanzu dai faɗuwa ta zo daidai da zama ko kuma abin da ake
Ta zo daidai da zama. Abin da ke nema ya samu, tun da yanzu sun samu waɗanda za su ba su kariya. Ga gwamnati ta mulkin mallaka, ga kuma wanda za su karantar da su addinin, kuma za su zo na ƙarƙashin kulawarsu, babu wanda zai masu barazana. Shine kashin karon farko da wannan 'yan kalakatan dukkaninsu, wannan 'yan ƙur'anin a wannan lokacin da ake cewa Isawa, suka koma gabaki, suka aika ma duk mutanensu da ke garuruwan nan, Matsare suke, Turawa, Gemi, duk sauran garuruwan da suke, suka aika musu, suka ce su taho.
Su zo, an samu.
Su zo, abin da aka daɗe ana jira ya tabbata.
Yanzu kuma sai a fara.
Yanzu kuma maganar rufe tsangaya kaga ai ta taso.
Kwarai da
Aka baro tsangayoyin, waɗanda suka biyo su suka biyo su, suka dawo suka haɗe a nan.
A nan.
A nan Kankangi suka fara zauna ɗin wurin shi Malam Audun. Suka zo suka fara zama a nan, sai zamanto cewa kuma yanzu akwai buƙatar a zo a karantar da su addinin Kiristancin gaba ɗaya. Dr. Walter Miller ya ce musu to akwai matsala idan Bature ya rinka zuwa ya rinka koyar da ku, saboda sarki lokacin, Sarkin Zazzau ne Aliyu Dan Sidi, zai fahimci cewa akwai abin da ke faruwa kuma za ku shiga cikin matsala. Da aka dole dai a nemo wanda yake baƙar fata dan uwanku. Sai aka nemo wanda daga cikin suna manta sunansa, shine aka turo Yohana kowa makamanci haka dai haka. Shine ya zo ya rinka koyar da su Kiristancin a nan Turumin, a nan Kankangi. To kuma wannan din ba su tsira ba.
Na'am, to za mu ji yadda ta kaya insha Allah ta'ala a shiri na gaba.
To, insha Allah.
Muna godiya ƙwarai akan wakalla da wannan tarihi da aka wato zagaya da mu. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, wannan tattaunawa da ake gabatarwa a wannan shiri na Athar tana gudana ne tare da Sheikh Harun Muhammad Thani, babban limamin masallacin Jabir bin Abdullah da ke garin Katsina a babbar kotun jihar Katsina, wato High Court. Muna tattaunawa da malam akan maudu'i mai taken masu da'awar Alkur'ani zalla a Najeriya, tarihinsu da yaduwarsu da kuma hatsarinsu ga al'umma. Kun dai ji yadda abin ya fara da kuma wato yadda abin yake ta miƙewa har ya zuwa inda muka tsaya. Wanda bai kalli cikakken wannan shiri ba, ana iya garzayawa tashar mu ta YouTube channel mai ɗauke da sunan AD Plus Podcast Hausa domin ganin cikakken shirin, ko kuma kafofin sada zumunta kamar Facebook, Instagram masu ɗauke da sunan AD Plus Hausa, ko kuma Africa TV 3 domin ganin cikakken wannan shiri. Hakanan ana iya saurarar wannan shiri a manhajojin sauti kamar Apple Podcast da kuma Spotify domin ganin cikakken shirin. Ana iya faɗin albarkacin baki, ma'ana ta bayyana ra'ayi ko kuma tofa albarkacin baki game da wannan shiri, yadda yake gudana, ko wanda yake gabatarwa, ko bakon da yake bayani. Za mu kuma yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganin sakonnin naku. Kafin mu kai ga karkare shirin, a madadin malamin namu wato Sheikh Harun Muhammad Thani da sauran yan uwa da suka taimaka wajen isar wannan shiri gare ku, ni da na jagoranci wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani shirin insha Allah.